Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani doka daga kan abin da ya shafi fa'idoji na tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi da kauciccika da furanni da dai sauransu. Haka ɓangaren da ya shafi ayoyin Alkur'ani, surorin Alkur'ani da ma sauka ta shi kansa Alkur'ani, duka mukan faɗi wasu fa'idoji da suke da alaƙa da hakan. Ɓangaren da ya shafi asma'illahi husna, sunayen Allah 101, kamar yadda Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, roƙe shi da sunan Allah Allahu ko kuma Ar-Rahman. Akwai fa'idoji da suke da alaƙa da sunayen Allah daban-daban, mukan taɓo wannan ɓangaren. Ɓangaren ilimi mukan taɓo fannin ilimin falaki, ilimin hisabi, ma'ana ilimin taurari, tafiyar rana da wata, astronomy, ma'ana ilimin da yake bayani akan hisabi kenan, kamar yadda Allah ya ce ash-shamsu wal qamar bi husban, da rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. Wal qamar qaddarnahu manazila hatta arakar urjunal qadim. So duka dai mukan yi bayani akan manazil, mansions da burujai, irin su wasama'i zatul buruj da Allah ya magana, tabarakal ladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira, da dai sauran dai a star, ma'ana taurarin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, duka mukan yi bayani a kansu. So baya ga nan kuma fannin ilimin ramli, fannin mafarki da makamantansu, su ma nan mukan yi bayani a cikin yardar Allah, cikin ikon Allah. Bayan nan kuma a wannan YouTube channel, musamman masu bibiyan mu, muna godiya sosai, masu mana comment da liking da sharing da nuna mana suna jaraba wasu fa'idoji da muke bayani, kuma alhamdulillah suna samun natija, biyan buƙata, suna tabbatar mana da cewar suna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan suna godiya da irin taimakawa da fa'idoji da muke yi akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Domin ci gaba da samun wasu karatuttuka da fa'idoji masu girma, masu matuƙar amfani da tasiri a rayuwa, sai a yi ƙoƙari ko ki ƙoƙari ki danna subscribing ko ka danna subscribing. In ka danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. A baya ga nan kuma akwai lambar mu ta shafin mu na WhatsApp wacce muke amfani da ita a Telegram da kuma ainihin WhatsApp. Lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan wata fa'ida ce ta samun alkhairi, ma'ana jalabi ne mai girman gaske da samun biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk wanda Allah ya ba iko, in dai aka lazumci wannan aikin, to yana da matuƙar tasiri kuma yana da ƙarfin gaske a wajen samun biyan bukatu da nasarori akan wasu al'amura da aka tasa a gaba. Aikin yana fara kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko, bayan kayi ko kin yi alwala, an yi sallah nafila raka'a biyu, an yi sallama, an yi istighfari, an yi salatin annabi, an yi la ilaha illallahu, kuma an sa turare mai kyau mai kamshi sosai a ainihin shiga aikin. Aikin kuma yana fara kamar haka: za a istighfari 100. Bayan an yi istighfari 100, sai a karanta Fatiha ƙafa 7. Bayan ka ko kin yi istighfari ƙafa 100, sai a karanta Fatiha ƙafa 7. Bayan an yi Fatiha ƙafa 7, sai a yi salatin annabi ƙafa 100. Salatin annabi sai a karanta ƙafa 100. Bayan an yi salatin annabi ƙafa 100, sai a karanta Alam Nasharha Alam nashraha kafa 79. Alam nashraha kafa 79, ma'ana kafa 80 ba ƙwaya ɗaya, 79 kenan. Bayan an yi alam nashraha kafa 79, sai a karanta qul huwallahu, suratul ikhlas kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Suratul ikhlas kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, ma'ana adadin sura kenan. Idan aka tare ta aka narke ta a hisabul jamal, za ka ga ya baka adadi 1000 da ƙwaya ɗaya. Suratul ikhlas, kul huwallahu kenan. To za a karanta ta daga farkon ta har ƙarshe surar kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Bayan an yi sura kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, sai a karanta fatiha kuma kafa bakwai har ila yau. Fatiha kafa bakwai. To bayan an yi fatiha bakwai kuma sai a karanta salatin annabi kafa 100. Sai a rufe da salatin annabi kafa 100. An fara buɗe aikin da istighfari, za kuma a rufe aikin da salatin annabi kafa 100. To insha Allah rabbi, a duk mutumin da ya shiga wannan aikin, a tuƙada hajatuka qabala tamamil amali wa huwa saba marratin. Ma'ana insha Allah rabbi buƙatar ka za ta biya cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, in Allah ya so, kafin ka cika adadin kwana 7 na aikin nan da aka fara. Sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske kuma wanda yake da tasiri sosai. Da dama wasu al'umma Allah ya ba su iko sun jaraba, kuma alhamdulillah wasu sun yi addu'a da fatan alkhairi, kuma an samu natija da biyan buƙata. Zan ƙara maimaita yadda sirrin yake. Kamar yadda na faɗi, bayan an yi alwala, an yi nafila raka'a biyu, bayan kowace fatiha za karanta, bayan kayi raka'a farko, bayan fatiha za karanta alam na sharaha kafa bakwai. A raka'a ta biyu bayan fatiha za a karanta iza ja'a ko karanta iza ja'a kafa bakwai. To bayan an zauna an karanta tahiya an yi sallama, to sai a istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Waɗannan ayyukan ana kiran su mifitahul amali, ma'ana mabuɗin aiki. Ma'ana su ne mabuɗi, su ake fara shimfiɗa kafin a shiga aiki. To bayan nan kuma aikin yana farawa ne da istighfari 100. Za a istighfari 100. To bayan an yi istighfari 100 sai a karanta fatiha kafa bakwai. Fatiha kafa bakwai. Bayan an yi fatiha kafa bakwai sai a karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 100. Salatin annabi kafa 100. Bayan an yi salatin annabi kafa 100 sai a karanta alam nashraha kafa 79. Alam nashraha kafa 79, ma'ana 80 ba ƙwaya ɗaya kenan. Bayan an yi alam nashraha kafa 79 sai a karanta suratul ikhlas, ma'ana qul huwallahu kenan, kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Gaba ɗaya surar za a karanta qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. To bayan an gama karanta surar sai a kuma karanta fatiha kafa bakwai. Bayan an yi fatiha kafa bakwai sai a kulle aikin da salatin annabi kafa 100. Sai a roƙi Allah abin da ake so. In Allah ya so ya yarda, buƙata za ta biya cikin yardar Allah, cikin ikon Allah. Kuma shi ma aiki ne da in so samu ana iya yin shi da daddare. In mutum ba shi da iko ko ba shi da hali ko sarari zai iya yi da daddare, zai iya yi bayan sallar asbahi in Allah ya so da. In kuma ma da rana ne Allah ya baka dama ko da yamma za ka iya yi in Allah ya so yarda, za a samu natija, ma'ana za a samu biyan buƙata a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kuma ana yi ana sadaka. Abinci ne Allah ya hore ma za ka iya dafawa sai a raba ma almajirai sadaka ko mabukata. In kuma a yanka ne ma, misali dabba ce, rago ne ko kaji ne za a siya a yanka a raba naman a gasa ko a ainihin sadaukar da shi, so shi ma wannan yana ƙara samun ijaba da gaggawa. Insha Allah rabbi. Saboda haka in an jaraba wannan, na tabbatar za a ƙara min addu'a ta alkhairi, domin za a samu natija, za a samu biyan buƙata a cikin yardar Allah. Saboda haka za mu taƙaita a nan. Akwai wasu fa'idoji da wasu asrar masu girma masu matuƙar tasiri wanda za mu ci gaba da bayanin su a cikin yardar Allah. A yi ƙoƙari dai a danna subscribing. Bayan an danna subscribing sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a ainihin sanar da ke. Ma'ana bayan an danna subscribing kuma aka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234.
234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.